Taku ce.
Jerin mawaƙa guda takwas waɗanda suke yawan riƙe mic wato speaker a yayin da suka je wajen wani shagali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha cikin sabon shirin nan namu na Waye Gwaninka na wannan sati. A yau a cikin shirin namu na Waye Gwaninka za ku ji mu ɗauke da wasu fitattu kuma jaruman mawaƙa guda takwas waɗanda suke riƙe mic a yayin da suka je wajen wani shagalin biki. Sannan kuma muna so ku tantance mana, shin wai wane ne ya fi iyawa? Kowa ya sani cewa mawaƙan namu a yayin da suka je wajen wani shagalin biki suka riƙe mic wato speaker domin bitar waƙoƙinsu ko rera wasu sababbin waƙoƙin. To yanzu nan za mu jero muku su domin ku tantance mana wai wane ne gwani. Mawaƙi na takwas shine Dauda Kahutu, wanda aka fi sani da Rarara. Dauda Kahutu Rarara wani fitaccen mawaƙin siyasa ne a ƙasar Najeriya, musamman ma reshen jam'iyyar APC. Kuma mawaƙin ya rera wa Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, waƙoƙi da dama ta fannoni daban-daban. Mawaƙin shi ma yana riƙe mic wato speaker a yayin da ya tsinci kanshi a wajen wani shagali. Sai mawaƙi na bakwai shine Ado Isa, wanda aka fi sani da Ado Gwanja. Ado Gwanja wani mawaƙi ne a Najeriya, kuma yana yin waƙar shi kaso 99 wa mata ne, saboda ya ce su ne ƙirjin biki. Wannan dalili ne ma ya sa wasu daga cikin mutane ake kiran shi limamin mata. Kuma shi ma mawaƙin yana riƙe mic a yayin da ya tsinci kanshi a wajen wani shagalin biki, musamman ma inda aka san shi, wato fannin mata. Sai kuma mawaƙi na shida a cikin wannan shiri shine Ali Jita. Ali Jita shahararren mawaƙi ne wanda ake mai laƙabi da mai maƙogwaron zinari saboda zaƙin murya wadda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya hore mashi. Shi ma dai mawaƙi ne a ƙasar Najeriya wanda yake waƙar shi mafi yawanci akan soyayya. Shi ma fitaccen jarumin wato Ali Jita ma'abocin riƙe mic ne a yayin da ya tsinci kanshi a wurin shagalin wani biki. Sai kuma mawaƙinmu na biyar a cikin wannan shiri shine Adam A. Zango. Fitaccen jarumin Hausa kenan a masana'antar yaɗa fina-finan Hausa ta White House, sannan kuma boss wato shugaba, shi ma kuma fitaccen mawaƙi ne a ƙasar. Kuma yana yin waƙoƙin shi ta fannoni da dama, kama daga kan ingausa, nanaye, har ma da gambara wani lokacin. Kuma shi ma yakan riƙe mic a yayin da ya tsinci kanshi a wajen wani shagalin wani biki. Sai mawaƙinmu na huɗu a cikin wannan shiri shine Naziru Ahmad, wanda aka fi sani da Naziru Sarkin Waƙa. Naziru Sarkin Waƙa mawaƙi ne wanda ya fice wajen rera waƙoƙi irin na sarakuna, musamman ma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a lokacin da yana kan mulki. Sannan kuma yakan rera waƙoƙi irin na siyasa, musamman reshen jam'iyyar APC. Kuma shi ma yakan riƙe mic wato speaker a lokacin da ya tsinci kanshi a wajen shagalin wani biki. Sai mawaƙinmu na uku shine Hamisu Yusuf Sa'id, wanda aka fi sani da Hamisu Breaker, wasu su ce Breakan waƙa, wanda ya yi fice wajen rera waƙoƙi musamman na soyayya. Mawaƙi kenan wadda tauraruwar shi ta fashe a shekarar 2020 ko ina ta zagaya, kuma shi ma yakan riƙe mic a yayin da ya tsinci kanshi a wajen wani shagalin wani biki. Sai mawaƙinmu na biyu a cikin wannan shirin shine mawaƙi Umar M Sharif. Mawaƙi kenan wanda yake yin waƙa shi ma dai irin ta soyayya, aure da sauransu. Mawaƙin kuma ba a nan ya tsaya ba, yakan fito a actor wato jarumin fina-finai. Jarumin ya fito a cikin fina-finai da dama, musamman a shekarar 2020. Daga cikin fina-finan da ya fito akwai fim ɗin Hafiz wanda aka yi shi a shekarar 2019 da kuma fim ɗin Fati wanda aka yi shi a shekarar 2020 da dai sauran fina-finai da dama wanda jarumin ya fito. Kuma shi ma yakan riƙe mic a yayin da ya tsinci kanshi a gurin shagalin wani biki. Sai kuma mawaƙinmu na ɗaya kuma na ƙarshe a cikin wannan shirin shine Nura M Inuwa. Nura M Inuwa fasishin mawaƙi wanda yake rera waƙar fannin soyayya, aure, siyasa da sauransu. Mawaƙin shi ma yakan riƙe mic a yayin da ya tsinci kanshi a gurin shagalin wani biki, musamman ma bikin aure. Waɗannan su ne jerin mawaƙa guda takwas waɗanda suke yawan riƙe mic wato speaker a yayin da suka je Shagalin wani biki. To muna so ku tantance mana wai wane ne ya fi kowa iya riƙewa? Wane ne shi, waye ya fi kowa iya riƙe mic? Muna jiran amsoshinku a gurin comment. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma a tuntuɓe mu mako mai zuwa. To sai dai kada ka manta, kada ki manta, kada ku manta, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan ka yi liking na wannan bidiyo idan ya burge ka, idan da dama ma ka yi mana sharing. Mun gode 100%. Bisalam, mu huta lafiya.
Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa da a cikin Damagari TV. Damagari TV taku ce.